Mai yiwuwa mutane da dama ba su taɓa sanin cewa har yanzu akwai sauran kayayyakin tarihi na addinin Musulunci tun na zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ko? To yau zan nuna muku wani muhimmin waje da ake ajiye da wasu daga cikinsu. An ce dai gani ya kori ji, sai ku biyo ni. Barkanku da zuwa katafaren gidan adana kayan tarihi na Topkapi Palace Museum da ke birnin Santambul a ƙasar Turkiyya. Ku zo mu shiga daga ciki domin mu kashe ƙwarƙwatar idonmu. A da wannan mashahurin waje fada ce ta sarauta wacce aka gina ta tsakanin shekarar 1460 zuwa 1478 a zamanin ɗaya daga cikin sarakunan daular Usmaniyya, wato Sultan Mehmed na biyu. Amma bayan rushewar daular Usmaniyya a shekarar 1922, sai aka mayar da wannan fada gidan adana kayan tarihi a watan Afrilun shekarar 1924 ƙarƙashin umarnin Mustapha Kemal Atatürk, wanda shine ya kafa Jamhuriyar Turkiyya. Abu na farko da na fara tozali da shi a wannan waje shine shatin sawun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka adana a wani ɗaki. Sai kuma na ga surorin Kur'ani na Ƙadar da Masad da Humaza yadda aka rubuta su a karon farko na saukar su a jikin fatin dabbobi. A gefe kuma ga wasu wasiƙu biyu. Ɗaya wacce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike wa Haris ibn Abi Shamir al-Ghassani, gwamnan Sham a ƙarƙashin daular gabashin Rum a ƙarni na bakwai. Ɗayar kuma wacce ya aike wa Musailamatul Kazzabu ce, mutumin da ya taɓa yin da'awar annabta. Sheikh Dr. Ibrahim Disina, malamin addinin Musulunci ne a Najeriya, ya gaya mana cewa Musailama ne ya fara rubuta wa Manzon Allah wasiƙa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya mayar masa da martaninta. Wacce muka gani a Topkapi ita ce martanin na Manzon Allah. Ga dai bayanin abin da wasiƙu biyu suka ƙunsa daga bakin malamin.
Cikin littafin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad ya ambata cewa ya rubuta wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa da cewa min Musailamata Rasulillah ila Muhammadin Rasulillah, cewa daga Musailama sabon manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah. Ka sani daga yau na yi tarayya da kai a cikin annabta, fa inni sharaktuka fi nubuwa illa an al-quraisha qaumun ya'tadun. Sai dai Qurayshawa mutane ne masu wuce gona da iri, ko ina sun mamaye sun ce nasu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an maida masa martanin wannan wasiƙa a cewa Manzon Allah sai ce a rubuta masa bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila Musailamatal kadhabi assalamu ala man ittaba al-huda fa innal arda lillah yurithuha man yasha'u wal aqibatu lil muttaqin. Fassarata bismillahir rahmanir rahim daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga Musailama babban makaryaci. Saboda haka manzon Allah ne ya naɗa masa suna babban makaryaci. Amincin Allah, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Ƙasa dai ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so. A ƙarshe kuma sai ga masu tsoron Allah suke samun rabo. Wannan shine martanin wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kazalika akwai wasu kwalabe da aka adana gashin gemun Rasulullah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ga kuma akushin da aka yi amannar cewa fiyayyen halitta ya sha ruwa a cikinsa. Sannan ga takalmansa har kala uku. Ga rigarsa da har wata masaniyar tarihi a jami'ar Istanbul ta Turkiyya, Farfesa Zainab Tarif, ta gaya min cewa sarakunan daular Usmaniyya kan ɗauki rigar a duk lokacin da za su tafi yaƙi su je da ita. Wannan kuma shine takobin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kuma bakansa. Baya ga kayansa sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma na wasu ahalinsa da sahabbansa da na gani. Akwai wasu riguna biyu na 'yarsa na Fadima, Allah ya ƙara mata yarda, da wani mayafi da aka yi amannar cewa nata ne tun na aurenta da Sayyidina Ali. Su kuma waɗannan rawunan na Sayyidina Ali ne Na ɗansa Sayyidina Husaini, wato ɗan Nana Fadima. Sannan wannan takobi mai baki biyun na Sayyidina Aliyu ne, sai kuma na ƙasansa na Sayyidina Usman. Ga na Sayyidina Abubakar, ga kuma na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Waɗannan kuma takubban sahabin Annabi ne kuma kwamanda Khalid ibn Walid. Wani abin mamaki a tattare da wannan waje shine yadda ba musulmai kaɗai ke zuwa kallon waɗannan kayayyaki masu albarka ba. Har waɗanda ba musulmai ba ma daga ƙasashen duniya daban-daban suna zuwa kallon tarihi a wannan ƙasa da ta taɓa zama daular musulunci mafi girma a duniya.
Na san dai cewa ƙasar Turkiya, musamman a garin Istanbul da Ankara, wato garuruwa ne waɗanda sun jagoranci musulunci na tsawon lokaci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara cewa musulunci zai buɗe wannan gari, har yake cewa mutanen da za su buɗe garin Al-Qustantaniya mutane ne waɗanda za su buɗe shi cike da su tare da akwai imani. Wanda Qustantaniya nan ne Istanbul. Kuma musulunci ya zauna a wannan guri tsawon shekara 800.
Kazalika akwai kayayyakin wasu annabawa kamar sandar Annabi Musa. Sannan wannan hannun ƙarfen da kuke gani, ƙasusuwan hannun Annabi Yahaya ne aka lulluɓe su a ciki, wanda tarihi ya nuna cewa Yahudawa ne suka kashe shi. Ga kuma takobin Annabi Dauda alaihi salam. Sannan waɗannan tukwanen na Annabi Ibrahim ne, Allah ya ƙara masa yarda, da kuma wasu ƙyallaye na kaburburan wasu annabawa. Na san tambayar da take ranku ba za ta wuce ta yaya aka yi kayayyakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su suke Turkiyya ba, duk da cewa shi a ƙasar Saudi Arabia ya rayu. To ga amsa daga bakin masana tarihi.
Bu Hırka-i Saadet Dairesi'ndeki mukaddes emanetler Sultan Selim zamanında Mısır seferi sonrasında getirilmiştir. Onlar burada muhafaza edilmektedir. Burada muhafaza edildiği kısmın adı Has Oda olarak tabir edilir. Bu Has Oda aslında Fatih Sultan Mehmet zamanında yaptırılmıştır. Ama Fatih Sultan Mehmet bu has odayı yaptırdıktan sonra burada 40 kişi istihdam ettiğini ifade etmektedir.
Topkapi ɗaya kenan daga cikin muhimman wuraren tarihi a Turkiyya. Za mu ci gaba da kawo muku sauran wuraren a nan gaba. Ku kasance da TRT Afirka a kowane lokaci.